Ga wata muhimmiyar sanarwa, mai sauraro, ga masu buƙatan wato a ɗaura vocal ɗinsu a wannan tasha tamu mai albarka ta Nijar 247, ga namba nan mun ije muku a saman wannan bidiyo. Za ka iya turo mana wato vocal ɗinka da kake so a ɗaura maka a wannan tasha domin ɗimbin al'umma su ji shawarwarinka da kuma ra'ayinka akan abin da yake faruwa wato tsakanin Nijar da kuma Najeriya. Ga namban waya nan mun ije maka a sama, sai ka turo mana vocal ta WhatsApp. Sannan wannan vocal ya kasance daga minti 7, 8 zuwa minti 10. Sannan banda zagi, banda kuma cin mutunci a cikin wannan vocal da za ka yi. Mun gode, ga namban nan a sama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da wuni. To, masha Allahu. Lalle sai in ce alhamdulillahi game da ficewa da mun ka samu muka yi a cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, ko in ce CEDEAO. Abun fata na shine Allah ya tabbatar mana da alheri a cikin ƙasashenmu. Allah ya ba mu haɗin kai, Allah kuma ya kawo muna kwanciyar hankali, Allah kuma ya bunƙasa muna arzikinmu a cikin ƙasa. Sannan ECOWAS ban ga wani mataki da za ta ɗauka a kan Nijar ba da ba na alheri ba ne. Duk wani mataki da za ta ɗauka gare mu, kamar na wani sharri ko guma wata cuta, mataki wanda Allah za ya ɗauka a kansu ya fi wanda za su ɗauka a kanmu. Saboda mu muna hana ma idanunmu bacci, muna roƙe da Allah kowane lokaci. Don haka ba da izinin Allah ba, ba su da abin da za su iya yi da mu ba, sai abin da Allah ya yi. Mu mun dogara ne da Allah kacokam, shi ne abin dogaro gare mu, kuma mun dogara gare shi. Su da ba su ba da gaskiya ba, za su rasa tudun dahawa wani sahi. A ce an aza ƙungiya sama da shekara 49. Kai, ko uwar icce ka taka shekara 49 ka ga bata girma, me ya kamata ka yi mata? Ai sai ka cire ta ka jifa da ita, tunda babu riba. Meye amfaninta? An ce saboda a haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirkiya an ka yi ta. To ba saboda tattalin arzikin ƙasashen Afirka an ka yi ta ba, saboda karya tattalin arzikin ƙasashen Afirka an ka yi ta. Ƙungiya ce ta munafuci, ta zalunci, ta ha'inci, ba ƙungiyar gaskiya ba ce. Da ƙungiyar gaskiya ce, da abin gaskiya ne, akwai wata riba cikinta, su Turawan ba za su ɗauko ta ba su kata ƙasashenmu su aje, ai can suke barinta. Amma duk wani abin da ya za na sharri wanda ba su son cikin ƙasarsu, sai su ɗauko su kasu aje muna. Me yasa ba su ɗauko wani abin alheri su zo su kasu aje muna? Ai sun hi mu son arziki, su da suke gudana cikin ƙasashen duniya suna neman shi. Su bar ta can ƙasarsu ta yi aiki. Ƙungiyar tsiya, ni ban ga wani amfani ma gare ta ba. Wannan sojawa sun yi nazari sosai, sun yi nazari, sun yi nazari musamman da gaske sun kai nazari. Su fice daga cikinta. Su fice. Sun yayi daidai da sun ka fita cikin wannan ƙungiya. Kai kana zamme bisa kai da kan mutum, sannan kuma ba ka son mutum shi tsaye. Ya za a yi? Wannan abun shi ne ake ce ma a jingina gawa a twaci mai rai. Shi ne wannan. Shi ake ce ma a jingina gawa a twaci mai rai. Ya yi daidai wannan ficewa da sun kai cikinta. Muna labudda muna godiya da wannan al'amari. Ya yi daidai. Wani mataki za su ɗauka a kanmu? Mu ne ya kamata mu ɗauki mataki a kansu saboda mu sun ka zalunta. Sun zalunce mu. Yau in mun ce ma diyya za mu sa su, kisan rayuwa ma da sun ka sa an kai muna cikin ƙasa, kama daga Mali, Burkina, Niger. Sojawa da talakawa da an ka sa bindiga da malumma an ka halbe, Ba gaira ba saba. Mu ne ya kamata mu ɗauki mataki a kansu, ba su za su ɗauki mataki a kanmu ba. Inda dai shari'ar gaskiya ce ake yi, da mu ne ya kamata a ce mu kai su gaban kotu mu gurfanar suwa. To Allah Ubangiji wa ta'ala shi muna jagora. Allah kuma ya sa wannan al'amari shi ne mafi alheri a gare mu. Shi muke addu'a. Allah ya sa shi ne alheri gare mu. Mu mun ji daɗi da fita cikin wannan ƙungiya. In ana ɗaukan mataki, mu ya kamata mu ɗauka. Hasara irin wadda sun ka samu, ba za mu iya maido ta ba, kuma ba za su iya maido mana ita ba. Don in su kuɗi kana iya biyan mutum su, amma ba da rai ba. Rayuwar da an ka ɓalkace muna cikin ƙasashen nan ba ta da adadi. Har su waiwayo kuma su ce su ɗauki mataki a kanmu, mu da ba mu ɗauki mataki a kansu ba. Me yasa mu ba a saurara muna idan mun ka kai ƙara kotun duniya? Wallahi da ana saurara muna ƙara ne in mun ka kai ta kotun duniya, ya kamata a ce ƙungiyar ta ECOWAS mun kaɗa ta cikin makaddar da ba ta koma hita har abada. Duk duniya ta shaida irin zaluncin da ECOWAS take yi muna. Shaidadden abu ne, amma saboda munafurci ba za a hito a faɗi gaskiya ba. To ina gaida ku al'umman Nijar, ina yi muku fatan alheri. Allah kuma ya tabbatar muna da alheri a cikin ƙasashenmu. Duk wani ƙulle-ƙulle da makirci da wani mugun nufa na Turawa, Allah Ubangiji ya yaye muna shi, ya maida musu abinsu can bisa kai gare su, can su yi ta yi tsakaninsu. Allah ya kawo muna zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu.